الرحيم. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى. Mai kowa mai komai zuwa ga misali wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Asabar 25 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 13 ko 14 ne, 14 ga watan uku 2026, domin ci gaba da, ko in ce domin rufe a tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara a wannan majalisi namu da ke tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar Mujoban, Najeriya. Kuma kamar yadda aka sani, jiya mun tsaya a ƙarshen Suratul Najm. Yau za mu tashi daga farkon Suratul Qamar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu da daidai, ya mana katari, ya azurta mu da ikhlasi, innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Kamar yadda aka sani, Suratul Qamar sura ce Makkiya, kuma tana da ayoyi guda 55. An sa mata wannan suna Alkamar saboda abin da ya zo a farkonta, iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar. Suratul Qamar, babban abin da take karantarwa shine wato gwagwarmayar da annabawa suka yi tare da mutanensu waɗanda suke ƙaryata manzanni, da kuma yadda aƙibar su masu ƙaryatawa da manzannin ta kasance, da kuma girma da daraja ta wannan littafin na Alƙur'ani mai girma. To wannan shine babban abin da Suratul Qamar take karantarwa. Kuma malamai na ƙididdigar ayoyin Alƙur'ani mai girma ba su yi saɓani wajen ƙididdige ayoyin Suratul Qamar ba, wato dukkan makaranta sun haɗu akan cewa ayoyinta guda 55 ne. To muna roƙon Allah ya ba mu albarkar wannan sura. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iqtarabati sa'atu, alqiyama ta kusanto, wan shaqqal qamar, wata ya tsage. Iqtarabati sa'atu, alqiyama ta matso. A wannan yayi ta maimaituwa a cikin Alqur'ani mai girma, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, azifatil azifatu laysa laha min dunillahi kashifa, afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. A wani wajen ma Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yace alkiyamar ta ma riga da ta zo. Sannan Allah ya ce wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazumin ma lizalimina min hamimin wala shafi'in muta' ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Wa anzirhum yawmal azifa. Al azifatu makusanciya ita ce alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iqtarabati sa'atu, alqiyama ta kusanto. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ya ce bu'istu ana was-sa'atu ka hatayn, ya ce an aiko ni, ni da alkiyama tazarar da ke tsakaninmu ka hatayn, sai ishara da waɗannan yatsun guda biyu, yar manuniya as-sababa kenan da kuma al-wusta ta tsakiya.
Wato yadda wannan yatsan ba komai tsakaninsa da wannan, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da alkiyama, wato yana kusa da ita. Kuma kamar yadda ya zo cikin a hadisin Anas da Abdullahi dan Abbas da ma wasu sahabban daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune shi da sahabbai a ƙarshen yini, wato can bayan la'asariya ta yi lis dab da magariba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa sahabbai, yanzu wannan yinin da kuke gani, tsakanin abin da ya shuɗe daga gare shi da abin da ya rage, wanne ya fi yawa? Domin lokacin wato faɗuwar rana ya rage kamar saura awa guda maza Allah yake wannan magana. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ai abin da ya shuɗe shine ninkin ba ninkin ɗin abin da ya rage. Sai manzo Allah ya ce, to haka tsakanina da alkiyama yake. Ma'ana sai da duniyar ta ci ta cinye, ya rage saura siɗi, sannan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu muna rayuwa ne a ƙarshen duniya. Shi yasa zaka ga abubuwan da suke faruwa a wannan duniyar waɗansu alamu ne da suke nuna tashin duniya, duniyar ta zo ƙarshe. Shine iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wa in yaraw ayatan, su kafirai idan suka ga wata aya, su suka nemi a zo musu da ita, amma idan aka nuna musu ita kuma yu'ridu, sai su bijire, wa yaqulu, kaji suna cewa sihrun mustamir, wannan sihiri ne mai gushewa, tunda dama ɗabi'ar sihiri baya tabbata. Saboda haka wannan sihiri ne yake cin kasuwarsa, zai wuce kamar ba a yi shi ba. Shine wa yaqulu sihrun mustamir. Wasu kuma suka ce mustamir daga mirra ne da aka ce zu mirratin fastawa, ai wannan sihiri ne kawiyyun shadid, wato sihiri ne mai ƙarfin gaske, in banda mun san abin da muke da ya riga ya tafi da hankalinmu. Shine wa yaqulu sihrun mustamir. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum. Wa kazzabu, su kafirai sun ƙaryata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattaba'u ahwa'ahum, sun bi soye-soyen zukatansu. Wa kullu amrin mustaqim, kowane al'amari Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mustaqirrun, tabbatacce ne. Kowane al'amari na alheri ko na sharri ba makawa sakamakonsa tabbatacce ne. Duk abin da yake wato ya danganci alheri, sakamakonsa tabbatacce ne. Haka abin da yake ya danganci sharri, shi ma sakamakonsa tabbatacce ne. Wasu suka ce a wa kullu amrin, kowane al'amari na gaskiya da na ƙarya sakamakonsa tabbatacce ne. Ita gaskiya sakamakonta a fili yake, ba a kai ta ƙasa. Ita kuma ƙarya, ita ma result ɗinta bayyananne ne, ko mun daren daɗewa sai ta rushe. Shine wa kullu amrin mustaqim. Wasu suka ce a wannan yana komawa zuwa ga ƙaddara, wa kullu amrin qaddarahu Allahu mustaqirrun. Duk wani al'amari da Allah ya kaddara shi, to ba makawa wannan al'amarin sai ya kasance, sai ya tabbata. Shine wa kullu amrin mustaqim. To Allah ta'ala a cikin waɗannan ayoyi ya ce wa shaqqal qamar, ya ambaci tsagewar wata, wanda tsagewar wata wato ya tabbata ya faru kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim, ya zo cikin Sunanun Nasa'i, ya zo cikin Abu Dawud, ya zo cikin At-Tirmidhi, ya zo cikin Ibn Majah, haka Masani duka sun rawaice shi da kutubu siyar, cewa kafirai sun nemi manzon Allah ya zo musu da aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo musu da aya mai girma wadda za ta tabbatar da cewa shi dan aikin Allah ne. Suka nuna cewa in suna so ya zo musu da ayar da za su yarda, watan nan da suke kallon sa kullum a sama, to suna son watan nan ya tsage gida biyu ya sako, to wannan shi zai sa su gaskata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyace su don a nuna musu haka. Suka zo suka taru, suna gani wata ya dare gida biyu ya sako, ɗaya ya faɗi gefen, wato ya faɗi ta gaban dutsen Hira, ɗaya ya faɗi ta bayan dutsen Hira, wanda duk wanda suka taru sun gane wa idansu. Amma duk da wannan abin da suka gani, daga baya suka bijire. Shine iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar. Shine Allah yake musu raddi, ya ce wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Domin bayan da wannan abin ya faru suka ce, kai, ashe haka al'amarin tsafin Muhammadu ya kai, ashe ya gawurta haka, ba mu sani ba. Saboda haka maimakon su imani sai suka bijire. Shine Allah ya ce wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum Wa kullu amrin mustaqir, Allah ya ce.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Walaqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi musdajar. Allah ya ce haƙiƙa tabbas ja'ahum, ya zo musu, min al-anba'i, na daga kissoshi da labaru wanda Qur'ani ke kissantawa yana karantawa, ma fihi musdajar, irin abin da a cikinsa akwai jan kunne, akwai tsoratarwa, akwai razanarwa. Allah ya ce.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Hikimatun baliga, wannan alƙur'anin hikima ce gamsasshiya, hikima ce allati balagatil ghaya, shine baliga, hikima ce wadda ta kai matuƙa, ta kai makura, ba wata hikima bayanta, shine hikimatun baliga. In ka duba kissoshi irin wanda Qur'ani ya zo da su, labaru irin wanda Qur'ani ya zo da su, hukunce hukunce irin wanda Alqur'ani ya kunsa, da kuma shiryarwa irin wanda Alqur'ani ya kunsa, da kuma recommendations wanda Alqur'ani ya kunsa, wannan zai tabbatar maka cewa hikimatun baliga, domin Alqur'ani ba wani ɓangare Domin Alkur'ani mai girma ba wani ɓangare cikin ɓangarorin rayuwar ɗan adam, abin da ya shafi rayuwarsa a nan duniya ko rayuwarsa a lahira, face Alkur'ani mai girma sai da ya nuna masa ga yadda zai yi. Shine hikimatun baliga. Fama tughni nuzur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fama tughni nuzur, wato a masu gargaɗi, fama tughni nuzur, masu gargaɗi ba sa wadatar da komai ga wanda ya riga ya bijire, ya kangare, ya kauce wa hanyar gaskiya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma tughni ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Mutanen da ba su riga sun yi imani ba, ai gargaɗi da kuma ayoyi da za a yi ta nuna musu don a gamsar da su, wannan baya wadatar da su komai. Da haka ayoyi na Alkur'ani mai girma da duk wani gargaɗi da ake yana amfani ne ga waɗanda suke masu imani. Shi yasa Allah ya ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce.
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Fatawalla anhum, juya baya ka ƙyale su, ka wadda kai ka rabu da su. Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawma yad'u da'i, ka tunatar da su ranar da mai shela zai yi shela, shine yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, zai yi shela zuwa ga wani abun ki, abun kyama, abun gudu, abun tsoro, shine ranar tashin alkiyama. Ka tunatar da su ranar da mai shela zai yi shela ila shay'in nukur, zuwa ga wani abun tsoro, wani al'amari wanda yake mai girman haɗari, shine tashin hankali da firgicin ranar tashin alkiyama. Allah ya ce.
خش أن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم أسر.
Allah ya ce kusha an absaruhum, gannansu za su zanto makaskanta, wato za ka ga kafirai a wannan ranar kusha an absaruhum, wato idan dunansu suna makaskanta, kana ganin su kaga marasa gaskiya. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za ka gansu idanuwansu sun yi kwala-kwala, sannan kuma za ka ga idanuwan nasu sun kada, sun zama yadda ka san bula, saboda kaskanci da za su samu kansu a wannan rana. Domin duk wanda yake cikin kaskanci ko ya samu kansa a cikin tashin hankali, kai ka ce fara ce da ta ɗaiɗaice ko aka ɗaiɗaita ta. Idan ka zo ka samu fara a mafakarta ko malabarta da sassafe, sai ka firgita ta, kaga yadda suke tashi ayari ayari, wanda suke fito wannan, to haka mutane za su fito daga kaburburansu ranar tashin alkiyama.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ce muhti'ina, zaka gansu suna gaggawa. Ai duk wannan hal ne, khusha an absaruhum hal ne, haka kuma muhti'ina shi ma hal ne, ai halata kaunihim muhti'ina, suna gaggawa ila da'i dan su amsa wa mai kira kiransa, shine mala'ika Israfil kenan, wanda shine mai busar ƙaho. Suna gaggawa, wato shine muhti'ina ila da'a. Yaqulu kafiruna, zaka ji kafirai suna cewa haza yawmun asir, kai wannan rana ce mai tsauri, wannan rana ce mai wahala, wannan rana ce mai tsanani, kamar da Allah ya ce ka annahum ila nusubin yufidun. Haka zaka gansu suna gaggawa, kai ka ce wata tuta aka kafe aka ce maza kowa ya je ya hallara ƙarƙashin ta. Allah ya ce
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuh, su waɗannan kafiran na yanzu da suke rigima da gaskiya, kafin su mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata da manzan da aka aika musu, shine Annabi Nuhu alaihi salam, shine kazzabat qablahum qaumun nuh fakazzabu abdana, suka ƙaryata da bawan mu shine Nuhu alaihi salam, wa qalu, suka riƙa da'awar cewa majnunun, ai mahaukaci ne, wasdujir, kuma suka razanar da shi, suka riƙa yi masa gargaɗi, suna don su tsoratar da shi, su hana shi ci gaba da abin da yake yi na kiransu zuwa ga Allah, kamar da suka ce la illam tantahi ya Nuhu la takunanna min al marjumi, in baka daina wa'azin nan da kake ba za mu jefe ka. To kaga ai shine wasdujir, wato an razanar da shi, an tsoratar da shi, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fa da'a rabbahu, shi Annabi Nuhu alaihi salam sai yayi addu'a ya roki Ubangiji, ya ce anni maghlubun, lallai ni maghlubun, mutane na sun yi rinjaye a kaina, sun haɗe mun baki, sun ƙi su karɓi gaskiyar da na zo da ita, sun ƙi su miƙa wuya, fantasir, don haka wato ka taimake ni ya Allah. Ya nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Nuhun rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wannan ita ce a wato shine ma'anar fada'a rabbahu din da aka ce anni maghlubun fantasir. To me ya faru?
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allah ta'ala ya ce fafatahna abwabas sama, yana neman agaji a wajen Allah da ya ce anni maghlubun fantasir, ya biyo baya fafatahna abwabas sama, sai muka bubbuɗe ƙofofin sama, bima'in, muka riƙa malalo da ruwa, munhamir, wadda ke malala yana zubowa, wa fajjarnal arda uyunan, sannan ita ma ƙasa muka bubbugo da ita ta zanto uyunan ko uyunan a wata kira'a, idan duna na ruwa, shine wa fajjarnal arda uyunan faltakal ma'u, sai ruwan sama da ƙasa ya haɗu ala amrin, a bisa wani lamari kad ƙudira, wanda an riga an shirya shi, an tsara shi, kuma dole ya tsaru ya kasance kamar yadda aka tsara shi, shine wato faltakal ma'u ala amrin kad qudir. Allah ya ce
وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
To da wannan ruwan ya zo kuma, dama tun kafin ruwan ya zo Allah ya sa shi ya sassaka jirgin ruwa, wato ya yi kwale-kwale da Allah ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni bil ladzina zalamu innahum mughraqun. Saboda haka lokacin da wannan ruwan ya zo, dama ya riga da ya gama kera wannan kwale-kwale nasa. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Saboda haka shine Allah ya ce wa hamalnahu, sai muka ɗauki shi annabi Nuhu lokacin da wannan ruwan na dufa da ya zo, muka ɗauke shi ala zati alwahin, a bisa jirgi ma'abaucin falankai ko ma'abaucin alluna, wato wanda su ne dai falankai da aka sassaƙa aka ƙera jirgin da su, wadusur da kuma ƙusoshi. Falankai ne waɗanda aka sassaƙa su, aka bubbuga su, aka haɗa su da juna, aka buga su da kusa, aka ƙera wannan jirgin. Shine ala zati alwahin wadusur tajri bi a'yunina. Wannan jirgin yana gudana, yana tafiya, yana gudu akan ruwa, inji Allah, bi a'yunina, ƙarƙashin kulawar mu. Jaza'an, mun yi haka ne dan ya zanto sakayya, liman kana kufir, da wanda aka kafirce masa, shine annabi Nuhu alaihi salam. Mun yi haka dan ya zanto sakayya gare shi, muka tsallakar da shi, shi da ‘yan kaɗan ɗin da suka yi imani da shi. Shine jaza'an liman kana kufir. Allah ya ce:
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Allah ya ce walaqad taraknaha aya, kuma wannan jirgin mun bar shi ya ci gaba da wanzuwa, ayatan, dan ya zanto izina, ya zanto abun lura ga 'yan baya. Shine walaqad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Shin akwai mai ɗaukan izinar, akwai mai wa'azantuwa, in ji Allah? Allah mun wa'azantu. Kuma wannan jirgin da Allah ya ce walaqad taraknaha ayatan, mun bar shi dan ya zanto aya, ya zanto izina. Hakan ne, ya zama aya, ya zama izina. Domin tunda Allah ya faɗa haka, sai malamai suka ce abin da suka gano ƙarƙashin wannan ya nuna jirgin annabi Nuhu yana nan. Allah bai bar shi gara ta cinye ya rididdige ba. An bar katakon tare da cewa ba wani mai aka shafa masa ba, ya ci gaba da wanzuwa don ya zama aya ga 'yan baya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi game da Fir'auna: fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Ya zanto Fir'auna ya gawarsa ta ci gaba da wanzuwa. To haka shi ma jirgin annabi Nuhu. To amma sai aka nemi jirgin ina yake, bincike ake. Allah dai a cikin suratul Hud ya ce wastawat alal Judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin, ya ambaci wani dutse Judi. To haka masu bincike suka ci gaba da bincike, ya za a gano inda wannan jirgin na annabi Nuhu yake dan a samu tarkacensa, kamar yadda Allah ya ce walaqad taraknaha aya. To wannan ba a gano shi ba sai a wajejen 2020, 2020, yau kimanin shekara 6 kenan, a wani yanki a Toki, daidai wani dutse wanda ake ce masa Jabalu, abin nan, a Jabalu Ajrar, aka samu wannan tarkacen jirgin wanda aka fara bincike. To waɗannan tarkacen na menene? Saboda haka aka tattara da yanayin a ƙasar wajen da yanayin su waɗannan katakan da wasu abubuwa da aka samu na tarkace, aka tattara su. Akwai a babbar jami'a ta Toki, jami'ar abin nan, University of Technology da take Istanbul, da ita da wata jami'a a Birtaniya, wato a Ingila, da wata jami'a a America, su ne suka tsayi wajen research ko bincike akan wannan jirgin, wanda aka gano waɗannan tarkacen tsawon zamaninsu, abinda bincike ya nuna, sun kai kimanin shekara 5,500 a duniya. Sun kai kimanin shekara 5,500. Sannan sai bincike ya nuna a daidai wannan shekarun duniya ta ci karo da ruwan dubana, aka yi wani irin tsunami wadda duniya bata taba ganin irinsa ba. Duk research din ya dace. Wannan wanda suka jagoranci binciken, ƙarfinsu daga America, daga Ingila suka fito, sai kuma da haɗin gwiwar masu bincike na musulmi, wanda daga baya an samu su wata jami'a ita ma a Suriya, ita ma ta shiga, wasu daga Misra su ma sun shiga cikin wannan bincike don a ƙarƙare a tabbatar da gaskiyar wannan binciken.
Saboda haka dai an karkare, an tabbatar nan ne inda jirgin Annabi Nuhu ya tsaya. Sannan kuma dama malaman tafsiri tun da can da abin da aka samu a kutubul Isra'iliyat, littattafan Yahudu da Nasara, dama an gano cewa jirgin Annabi Nuhu ya tsaya ne a Toki. Shi yasa mu ma duk tafsiran da muka yi mukan cewa Annabi Nuhu alaihi salam wannan Judi din yana Toki. To amma sai a baya bayan nan aka samu tarkacen wannan jirgin, kuma aka tabbatar, aka duba tsawon shekarun da abin ya faru, sannan kuma duk bincike ya tabbatar da girman shi jirgin ta fuskar wato faɗinsa da tsawonsa da kuma tudunsa a sama. Duk wannan bincike ya tabbatar da shi. An gano tsawonsa a sama ya kai kimanin mita 163. Duk wannan an yi bincike, an tabbatar komai da komai game da wannan. Tsawonsa kuma ya kai mita 500 da wajen 30 da wani abu, wanda yake nuna babban jirgi ne. Sannan faɗinsa shine na manta abin da suka ambata. Saboda haka wato dai abin da Allah ya faɗi ya tabbata kenan. Walakad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Shi yasa wato mu'jizozin Alqur'ani kullum bayyana suke. Abin da yake ƙara wa masu imani imani, yake ƙara musu sakankancewa akan sakankancewarsu cewa lalle wannan littafin na Alqur'ani gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Allah ya ce:
فكيف كان عذابي ونذر؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: fa kaifa kana azabi wa nuzur? Yaya azabata da gargaɗi na suka kasance ga mutanen Annabi Nuhu a yayin da suka kangare, suka yi kunnen uwar shegu da abin da ake gaya musu lokacin da Allah ya dirkake su? Yaya azabata da gargaɗi na ya kasance? Ma'ana ba su ji da daɗi ba. Shine fa kaifa kana azabi wa nuzur. Walaqad yassarna alqur'ana lizikr. Allah ya ce hakika tabbas mun sauƙaƙe wannan alqur'anin lizikri, ay lil hifzi, ga hadda. Fa hal min muddakir? Shin akwai mai wa'azantuwa? Wannan littafin na Alqur'ani Allah ya sauƙaƙe shi ga hadda, wanda yadda bayin Allah suke haddar Qur'ani ayar Allah ce, ayar Allah ce. Yanzu ba bincike ya tabbatar da mafi yawan mahaddatan Alƙur'ani ba daga cikin Larabawa suke ba. Mafi yawan mahaddatan Alƙur'ani Ajamawa ne, ba Larabawa ba. Sai ka samu ba ajame ko cewa kai zo in kashe ka da Larabci bai sani ba, amma kuma idan ka ɓata harafi ɗaya a Ƙur'ani, ka canja kaulasin ta koma wato ƙafin, sai ya gane. Zai ce maka a'a, nan ba ƙa ba ne, ka ne. Da za ka canja ca da sin, zai ce maka a'a, wannan ca ne a wajen, ba sinun ba. Ko ka canja ca da shin mai ruwa, zai ce maka a'a, nan shin mai ruwa ne, ba ca ba. Me wannan yake nunawa? Yassarnal qur'ana lizikri fa hal min muddakir. Wato wannan din yin Allah ne, domin babu ba yadda za a yi haka ya faru a wani yare a duniya sai Qur'ani. Yanzu a ce a rubuta wani yare ya kai yawan Alƙur'ani, kai baka san komai da yaren ba, a ce ka haddace wannan, zai yiwu? An taɓa samu? Kuma zai yiwu a samu? Wallahi ba za a samu ba. To wannan yake nuna lalle wannan yin Allah ne. Saboda haka Allah ya sauƙaƙe wannan Alƙur'ani. Sannan kuma musamman mu Najeriya, bincike ya tabbatar da mafi yawan mahaddatan Ƙur'ani a duniya a Najeriya suke. Duk duniya ba inda ake da yawan mahaddatan Alƙur'ani kamar Najeriya. Duk duniya ba inda ake da marubuta Alƙur'ani kamar Najeriya. Saboda haka wannan mu ma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mu ma wannan wata falala ce da Allah madaukakin sarki ya mana, yanda Allah ya bamu yawan makaranta Alƙur'ani, yawan waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Shine Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Saboda haka akwai mai wa'azantuwa dan ya gane cewa ayar da ke tattare da Alƙur'ani ta fi abun mamaki sama da ayar wancan jirgin na Annabi Nuhu. Shine abin da ake so ka gane. Da haka walaqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir da ya ta maimaituwa a cikin Suratul Qamar, a gane cewa fa ba maimaici ba ne, kowanne da aka kawo shi akwai dalilin da yasa aka kawo shi. Kar ka ɗauka kawai daɗin magana ne ake ta maimaita kalmar, a'a. Haka kuma kamar yadda yake a Suratul Shu'ara, inna fi zalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Kar ka ɗauka cewa wai maimaici ne, kowanne akwai sirri da dalilin da yasa aka kawo shi. Haka fa wailun yawma izin lil mukazzibin.
Saboda haka kowanne akwai dalili ko hikima ko sirrin da ya sa aka kawo shi, don kakka ɗauka cewa wato kalma ɗaya ce kawai ake ta nanata ta. Allah ta'ala ya ce, wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikri fa hal min muddakir. Allah ya ce:
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Allah ta'ala ya ce, kazzabat adun, adawa sun ƙaryata, sun ƙaryata da manzon da aka aika musu, annabi Hudu alaihi salam. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azabata da gargaɗi na ya kasance yayin da ya dira a kansu? Inna arsalna alaihim rihan sarsara, lallai mun aika musu da wata iska sarsaran mai tsananin ƙugi da ƙara, wanda tun daga nesa take jefa tsoro da firgici a zukatan waɗanda ta dirkake su. Shine sarsaran ɗin kenan. Wasu ka ce a sarsaran ana nufin mai tsananin bugawa. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahisat, shine inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin. A can aka ce fi ayyamin nahisat, nan kuma aka ce fi yawmi nahsin, a wata rana wacce take nahsin, wato mai shu'umanci, wata rana mai shu'umanci, mustamir, wadda take tabbatacciya ko kuma wacce take mai zarcewa. Shi yasa ma a can aka ce nahisat, domin ita ranar kowane yini ya zarce ya sadu da yinin bayansa. Shi yasa Allah ya ce fi ayyamin nahisatin a can, wato a cikin Fussilat, waɗansu kwanaki nahisat waɗanda suke shu'uman kwanaki wanda suke cike da bala'i da masifa, shine fi yawmi nahsin mustamir. Allah ya ce:
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ta'ala ya ce tanzi'un nasa, wannan iska tana cizge mutane, ta cicciɓe su, ta ɗaga su sama, ka annahum a ajazu nakhlin, sai ga su sun zama tamkar kututturan dabino munka'ir wanda aka tuge shi. Kasan dabino wanda aka tuge shi, aka ciro shi daga jijiyarsa, in ka gan shi bai da daɗin gani. To shine ka annahum a ajazu nakhlin munka'ir, ma'ana haka wannan iskar ta yi daga daga da su, haka wannan iskar ta yi kace kace da su. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya ƙaƙa azaba ta da gargaɗi na ya kasance a lokacin da na damƙe su da azaba, in ji Allah, lalle ba su ji da daɗi ba. Walaqad yassarna alqur'ana lizikri, haqiqa tabbas mun sauƙaƙe alqur'ani lizikri ga hadda, ga waɗanda suke masu son su haddace. Fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa? Shi kuma muddakir ɗinnan wadda yake ta maimaituwa kuma zai ci gaba da maimaituwa, wato muddakir daga iddakara yaddakiru ne, iddikaran wa fa huwa muddakir, wanda asalinsa istakara ne, yastakiru istikaran, wanda ala wazni ifta'ala ne, yafta'ilu ifti'alan. Bisa ka'ida ta larabci ko a ilimin sarfu, wannan shi ake cewa muzahama. Akwai harufan da in suka haɗu waje guda to an samu ziham, dole ana buƙatar wani a canja shi don ya yi saukin furuci a harshe. Saboda haka wato istakara ne, wannan ta'un ɗin sai aka juya ta sai ta koma dalu, domin da mafitar dal da mafitar ta guda ce, da Ta mafitar su ɗaya ce. Saboda haka aka juya wannan ta ɗin sai ta koma dal. Da aka juya ta sai ya koma izdakara kenan. To an samu haɗuwar harufa guda biyu a cikin kalmar izdakara. Yanzu ga zalun da sukuni, ga dalun kuma da fataha. Bisa ka'ida in za a idgami sai a ɗauki shi wannan mai sukuni sai a shigar da shi cikin wannan mai wasali, sai a mai da su harfan wahidan mushaddadan. Saboda haka aka ɗau zalun aka sa shi cikin dal, sai ya koma iddakara a maimakon izdakara. Saboda haka sai koma izdakara. Daga nan aka samu muddakir, shine fa kai wato fa hal min muddakir kenan. Ashe asali daga mustakir ne, wato fa hal min mustakir, akwai mai wa'azantuwa ya tunatu, shine fa hal min muddakir. Allah ya ce.
كذبت ثمود بالنذر. فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Allah ya ce kazzabat samudu, samudawa su ma sun ƙaryata bin nuzur, da masu wa'azi, sun ƙaryata da masu gargaɗi, sun ƙaryata da mai gargaɗi ne guda ɗaya, shine Annabi Salihu. Amma Allah ya ce sun ƙaryata da masu wa'azi. Masu wa'azin kuma ana nufin manzanni, kamar yadda a cikin Suratul Shu'ara Allah ta'ala ya ce kazzabat samudul mursali, sun karyata da manzanni, tare da manzo ɗaya suka karyata da shi. Saboda bisa ga ka'ida wanda ya karyata da manzo guda ɗaya to hukuncinsa shine kamar ya karyata da dukkan annabawa. Da haka Allah ya ce kazzabat samudu bin nuzur, a samudawa sun karyata da masu wa'azi, sun karyata da manzannin Allah. Fakalu a basharan minna wahidan nattabi'uhu inna idzan lafi dalalin wasu. Fakalu suka ce a basharan, wannan basharan din mafa'ulun bihi ne na fi'ilin da kaddara shi ake. Wasu suka ce a'a, shi mafa'ulun bihi ne muqaddam, wannan nattabi'uhu din shine dai fi'ilinsa. Amma zance mafi inganci a ka'ida ta nahau shine kaddara mai fi'ili shi yafi dacewa. Wato anattabi'u basharan minna wahidan shine asalin magana. Shin yanzu ma bi mutum ɗaya daga cikin mu, a ce dukkaninmu sai dai mu taru mu zama 'yan anshin shatarsa, mu taru mu zama mabiyansa? Ai ba zai yi ba. Fakalu shine a basharan minna wahidan, yanzu mutum kwalli ɗaya daga cikinmu nattabi'uhu, sai a ce wai dole sai dai mu taru mu duka mu bi shi. Inna izal lafi dalal, lalle in muka yi haka muna cikin bata, wa su'ur, kuma mun zama yan wahala. Lalle muna cikin wahala shine ma'anar su'ur. Lalle in muka yi haka shikenan ya rena mana hankali, kawai mun zama yan anshi shatarsa. Da haka ba za mu yadda ba, suka ce.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Allah ta'ala ya ce, wato suka ce a ulqi alaihi zikiru min bainina, yanzu a ce shi kadai ne aka yi masa wahayi a tsakaninmu, aka ware shi, aka keɓe shi, aka zaɓe shi, aka yi masa wahayi min bainina, a tsakankaninmu. Bal huwa kazzabun ashir, kai ƙyale shi, kazzabun maƙaryaci ne, ashir mai girman kai da san cewa ya samu dama akan kowa. Wannan kawai mutum ne ashir mai ji da kansa wanda yake so ya samu iko da dama akan kowa. Allah ya ce sayalamuna gadan, da sannu gobe, ba gobe ta ladi ba, gobe ta alkiyama. Wanda Allah ya ce wal tanzu nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullah, da sannu gobe alkiyama za su gane manil kazzabul ashir, wane ne makaryacin kuma wane ne mai girman kan tsakanin su da shi. Allah ya ce
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Inna mursilun naqati fitnatan lahum, Allah ya ce lallai za mu aiko musu da taguwa fitnatan lahum, dan ta zama jarrabawa gare su. Fartaqibhum, ka zuba musu ido da kyau kaga yaya za su yi da lamarin wannan taguwa, za su bi abin da aka gaya musu ko ba za su bi ba, tunda su suka nema za a ba su. Amma fartaqibhum, zuba ido ka kiyaye su ka gani, ka ga yaya za su yi. Wasu ɗabir kuma ka yi haƙuri, domin za ka sha fama da su, za a kai ruwa rana da su. Su suka nemi a ba su wata aya, za a zo musu da ita kuma, amma za a sa musu dokoki da ka'idodi. To zuba ido ka ga za su kiyaye ko ba za su kiyaye ba.
Wastabir, kuma ka yi haƙuri, wato da irin kaushin hali da kuma irin martanin da za ka yi ta samu daga wajensu. Allah ya ce.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر؟
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya aiko musu da wannan ayar, an aiko da taguwa. Dama Allah ya ce zuba ido ya ga yadda za su yi. To wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum, ka gaya musu cewa yanzu yanzu su da ita za su riƙa tarayya a kansa. Ranar da za ta sha ruwa, to ba mai zuwa kusa da rijiya, ranar ta ne. Washe gari su ma su zo su ɗebi ruwa, in sun ɗiba su kiyaye nasu, ita ma ta zuba tana da ranar ta, kuma kuna da ranar ku. Turbin muqtadar, kowa ya kiyaye ranar shansa, ranar shansa ya zo ya sha, ranar nata ta zo, ranar nata kuma ku zo. An sun kamar sun yadda an fara tafiya haka, suka dawo suka ce, kai, ya za a ce mu ɗin nan gari guda, a ce wai wata taguwa shikenan, wai saboda ita ba za mu ɗebi ruwa ba rana guda, saboda za ta zo ta sha ruwa? Duk yawan nan namu, wai a ce in ka zo ɗiban ruwa sai dai ka ɗiba da na gobe, saboda ita ma za ta zo ta sha. Ba za mu yarda da wannan ba. Suka haɗu suka yi shawara, suka yi ta ƙulle-ƙulle, suka yi ta makida kala-kala, suna shawarwari yaya za su yi da ita, har suka cimma matsaya cewa kawai a kashe ta. Shi kuma yana nuna musu wala ta masuwa bisu, kar fa ku yi, ku ba a hankali, ku kiyaye kanku, kar ku yi. Ƙarshe dai suka yi ittifaqi, shine fanadau sahibahu, suka gayyaci ma'abaucinsu, suka gayyaci shaƙiyin cikinsu, mai tsaurin kan cikinsu. Fata aɗa, ya zo ya karɓi mashi, fa a kara, ya je ya soke ta. Wanda kamar yadda galibi littattafa suka ce sunansa Kudaru ko Kuddaru, Kuddaru mun sahi. Kana jin sunan ma ka san matsiyaci ne dama, an gane. Saboda haka ya zo ya karɓi mashi ya je ya soke ta, shine fata'aba faqar izin ba'asa ashkaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa akaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wa la yakhafu uqbaha. Amma shi yasa Allah ya ce fa aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. A can Allah ya ce wato su duka suka haɗu suka soke ta, amma a nan a suratul Qamar da kuma suratul Shamsi aka ce wani mutum ne guda ɗaya je soke ta. To ya za mu haɗa tsakanin waɗannan ayoyin? Eh, in an ce shi ɗaya ya soke ta saboda shi ne ya yi mubasharar abin, shi ne da kansa ya je da hannunsa ya, amma da goyon bayansu. Da haka tun da goyon bayansu ya yi, kenan su duka suka yi laifin. Shi ne wato fata'afa fa'akar fa kaifa kana azabi wa nuzur, inji Allah. Ƙaƙa fa kaifa kana azabi wa nuzur, ƙaƙa azabata da gargaɗi na ya kasance yayin da azabata ta dirkake su, yaya suka ji? Ai ba su ji da daɗi ba. Allah ya ce.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ta'ala ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, tsawa ɗaya muka aiko musu, in ji Allah. Tsawa ɗaya aka daka musu, fakanu, sai gashi sun zama ka hashimil muhtazir. Kai, ka ji misali a Qur'ani malam. Shi yasa wa tilkal amsalu nadribuha lin nas kuma ya'qiluha illa al-alim. Ai misalai sun kare a Qur'ani. In dai misali ne kwatance, to kwatance ya kare cikin Qur'ani. Kwatancen Qur'ani kawai yana tabbatar da zancen Allah ne. Irin yadda in ya ba da misalin, to ba za ka ƙara samun wani misali game da wannan abin bayan wannan ba. Ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, tsawa ɗaya muka aiko musu, fakaru, kawai sai suka zama ka hashimil muhtazir, kamar ciyawar da dabbobi suka cinye suka taki. Shine kamar ciyawar muhtazir. Ka san wane ne muhtazir? Sahibul hazira. Menene hazira? Shinge. Shingen nan da zaka zagaye a zuba dabbobi a ciki.
Ba ana ɗebo ciyawa sai a zuba musu ba, su ci wata su take wata. Wannan da suka tattake za ta ƙara wani amfani? Ta tashi daga aiki ko ta yi kace-kace ko ta yi dugu-dugu ko? To haka suka koma. Shine fakanu ka hashimil muhtazir, kamar ciyayi ko ciyawar almuhtaziri. Shi almuhtaziri shine ma'abaucin shinge, wanda ya yi shinge ya kiyaye ko ya killace dabbobinsa. In ya zuba musu ciyawa suka ci na ci, suka take na takewa, to wannan da suka take din, Allah ya ce haka aka mai da Samudawa. Sun yi dugu-dugu, sun yi raga-raga, sun yi daga-daga, sun yi ɗaiɗaya. Shine fakanu ka hashimil muhtazir, in ji Allah. To in ba Allah ba zai baka wannan misali da fakanu ka hashimil muhtazir. Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lizikr, hakika tabbas mun saukake alqur'ani lizikri ga wato hadda, fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa? Allah mun wa'azantu. Ma'ana abinda ake so a gaya maka anan, duk abin mamakin da ke cikin wannan kissa da wannan abin da ya faru da su na wannan sha'anin taguwar da aka aiko da ayoyi da abin lura da suke tattare da wannan taguwar, abin mamakin ta bai kai na alqur'ani ba. Shine ma'anar walaqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Allah ya ce
كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu lutin bin nuzur, mutanen annabi Lutu su ma sun karyata da manzanni, wato sun karyata da annabi Lutu alaihi salatu wassalam a bisa ka'idar da muka ambata, wanda ya karyata manzo ɗaya kamar ya karyata manzanni. Inna arsalna alaihim hasiban, mun aiko musu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, mun aiko musu hasiban da wata irin wato iska da take ɗauke da tsawa mai ƙarfi, illa ala Lut, wanda mun halaka su, su mutanen annabi Lutu ɗin, ba wanda suka tsira illa ala Lut, sai mutanen shi annabi Lutu waɗanda suka ba da gaskiya da shi. Najjaynahum bisahar, mun tseratar da su, in ji Allah, bisahar, wato a ƙarshen dare, mun tseratar da su da asuba, shine waqtu sahar kenan, lokacin da taurari suke faɗuwa bayan kullowar alfijir na biyu, wato bayan hasken asuba ya kullo, shine najjaynahum bisahar. Allah ya ce
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ni'matan min indina, wannan tseratarwar da muka musu ni'ima ce daga wajenmu. Kazalika najzi man shakar, hakan nan muke yin sakayya man shakara, ga wanda ya gode mana, ya kadaita mu da bauta, shine ma'anar man shakara. Wato hakan nan muke yin sakayya ga wanda ya bi dokokinmu, ga wanda ya kadaita mu da bauta, in ji Allah, shine ma'anar ya gode din. Allah ya ce
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
To kaga wala kad guda uku a jere. Wa zai kawo mana wasu a cikin Qur'ani? Wala kad, wala kad, wala kad uku a jere. Wala kad anzarahum baɗishatana fatamaru bin nuzur. Wala kad rawaduhu an dhayfihi faqamasna a'yunahum fazuqu azabi wa nuzur. Wala kad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Wala kad a jere guda uku. Wanda duk ya kawo wasu a jere haka to yana da ja'iza, zai samu kyauta. Allah ta'ala ya ce wala kad anzarahum baɗishatana, shi annabi Lutu alaihi salam anzarahum ya gargadar da mutanensa baɗishatana, kamunmu, damƙarmu, azabarmu, ya gargadar da mutanensa. Wata marau bin nuzur, amma kuma sai suka dinga musu, suna inkari, suka ƙaryata wato wannan gargaɗi da jan hankali da ya musu, suka yi musu wannan gargaɗi da ya musu. Walaqad rawadu wa an baifihi, sannan kuma sun yi ta lallabarsa an baifihi dangane da baƙinsa, shine walaqad rawadu wa an baifihi faɗa masna a ayunahum, sai muka shafe idan dunansu. Fazuqu azabi wa nuzur, muka ce ku ɗanɗani azaba ta, inji Allah, wa nuzur, da kuma gargaɗina. Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir, Allah ya ce walaqad, kuma hakika tabbas, sabbahahum azabun mustaqir, wata irin azaba tabbatacciya mai ƙarfi ta dirkake su, bukuratan, da safe, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Nuhu waqtu sahar, a ƙarshen dare ana tsallakar da shi, su kuma aka kifar da su. Shi yasa tunda an tseratar da shi a farkon asuba, to su kuma gari yana wayewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Kenan bayan tseratar da shi da 'yan wasu sa'o'i, sannan su kuma sai aka halakar da su. Shine wala qad sabbahahum bukratan azabun mustaqir, wata irin azaba tabbatacciya mai ƙarfi wanda ba abin da zai iya kawar da ita, ta dirkake su da safiya, da farar safiya. Shine sabbahahum din kenan, ta dirkake su bukuratan, da safe. Wato safiyar kuma an kira ta da bukura dan aka ce sabbahahum, ta dirkake su da safe, dan ka gane wace irin safiya ne, shine aka ce bukura, wato safiyar ta farko, farar safiya kenan ko. Bukuratan azabun mustaqim, Allah ya ce.
فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Fazuqu azabi wa nuzur, aka ce da su ku ɗanɗani, in ji Allah, ku ɗanɗani azabata, wa nuzur, da kuma wato irin gargaɗin da aka yi muku kuka bijire, kuka yi taurin kunne ba ku ba. Walaqad yassarna alqur'ana lizikr, hakika tabbas mun sauƙaƙe wannan alqur'anin lizikiri, domin ko ga masu haddace shi. Mun sauƙaƙe shi lizzikiri, ga karatu, ga waɗanda suke son su karanta shi. Fa hal min muddakir, Ubangiji subhanahu wataala ya ce shin akwai mai wa'azantuwa? Allah ya ce.
ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
ولقد جاء آل فرعون النذر, حقيقة tabbas masu gargaɗi sun zo wa Fir'auna da mutanensa. In an ce ala Fir'auna, ana nufin shi Fir'aunan karan kansa da kuma jama'arsa. Masu wa'azi sun zo musu, shine Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun. Kazzabu bi ayatina kulliha, Fir'auna da jama'arsa sun ƙaryata da ayoyinmu gaba ɗaya. Duk mu'jizozin da aka ba wa Annabi Musa ya je musu da ita, da Allah ya ce walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahu Fir'aun inni la'azunnuka ya Musa mashura. Fir'auna da mutanensa duk sun karyata waɗannan ayoyi. Saboda haka wato Allah ta'ala ya ce kazzabu bi ayatina kulliha fa akhaznahum, sai muka damƙe su, akhza azizin, damƙa irin ta mabuwayi, muqtadirin, mai cikakken iko, wanda in ya damƙa ba za a ƙwace ba. In ya tashi damƙa, damƙar dambun ba'u yake ya gashi rogon mai mantuwa. Shine wala kad ja'a ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha fa akhaznahum akhza azizin muqtadir. Allah ya ce.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Akufarukum, shin yanzu kafiranku na zamanin yanzu, khairun, su ne suka fi alheri, suka fi ƙarfi, min ulaikum, sama da waɗancan kafiran da ake ta ba mu labarin yadda aka halakar da su? Ma'ana, shin su waɗannan za su gagari Allah ne? Sun fi waɗancan ƙarfi ne? Suka fi waɗancan? Tun da waɗancan ba su gagari Allah ba, to su ma waɗannan ba za su gagari Allah ba. Shine akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atu, ko kuma ku kafiran yanzu kuna da wani clearing ne fi zubur, da yake cikin wato a Lauhul Mahfuz a rubuce, aka ce ku ba za a yi muku azaba ba, ku kafircin ku yadda kuke so? Ba su da wannan, ba a ba su wannan clearing din ba, balle su ce za su yi ta kafirci, su yi abin da suka ga dama. Shine am lakum bara'atun fi zubur.
Allah ya ce am yaquluna, am bi ma'ana bal, bari dai, yaquluna, su waɗannan kafiran da a wadda suke yi shine nahnu jami'un, ai mu muna da yawa, muntasir, wanda yawan nan namu ba zai taɓa bari a kai mu ƙasa ba, ba za a yi nasara a kanmu ba, muna da yawan da mu za mu yi nasara. Allah ya ce sayuhzamul jam'u, da sannu za a rushe tawagoginsu, da sannu za a rushe gayyarsu, wa yuwalluna dubur, su falfale su ba da baya da gudu, in ji Allah. Da sannu za a rusa su. Sayyidina Umar ya ce wannan ayar maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta mana ita, ni dai na deji amma ban gane hakikanin me wannan ayar take nufi ba, da aka ce wato am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ni dai ban gane hakikanin zancen ba sai ranar Badar, ji Sayyidina Umar. Ce na zo inda manzon Allah yake, inda aka dan mai bukka yana keɓance a ciki. Ya ce kafin a rincaɓe kenan a fara faɗan, manzon Allah sallallahu alaihi ya keɓe keɓewa ta wadda ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah, ga mahaliccinsa. Ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala yana addu'a, yana addu'a, da shi da sayyidina Abubakar suke wannan wajen inda aka keɓe daga shi sai sayyidina Abubakar. Annaba addu'a yake, addu'a yake, yana neman taimako da nasara a wajen Allah, yana cewa Allah in ka bari aka kai mu ƙasa shikenan an daina bauta maka a ban ƙasa, domin kaɗai ne waɗanda muke da tauhidi, muke kaɗaita ka da bauta a ban ƙasa. Da haka in waɗannan kafirai suka yi nasara a kanmu shikenan tauhidi ya ƙare. To Allah kuma ya yi alkawarin tauhidi ba zai ƙare ba. Annabi yana ta addu'a har alkyabbarsa ta faɗi. Sai na Umar ya zo daidai lokacin da sai na Abubakar ya ga addu'a ta yi addu'a ta ƙi ƙarewa, sai ya zo ya ɗauko wannan alkyabba ta manzan Allah, shi sai na Abubakar sai ya yafa masa. Daidai lokacin shi kuma sai na Umar ya shigo, sai ya ji sai na Abubakar yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce masa ka yi haƙuri haka, magiyar da kai wa Allah ya riga ya ji, sai yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sai na Umar ya ce a nan na gane ma'anar wannan aya, sai yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, da sannu a yau sai an ruguza gayyarsu da taronsu, kuma sai sun juya baya sun gudu. Kuma abin da ya faru kenan, shi yasa aka kira ta da yawmal furqan, yawmal taqal jama'a. To saboda haka wannan yana nan cikin Sahih Bukhari, yana nan cikin Sahih Muslim. Wato kenan wannan waqi'a ta Badar sai ta ƙara fassara wannan, shine sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, da sannu za a baza taron su, a wargaza su, wa yuwalluna dubur, kamar yadda yanzu yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Shi ma sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. To sai mu ji kuma me Allah ya ce a gaba.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
To duk wannan abin da za a yi musu ba a duniya kaɗan ne, a'a, bala'in yana gaba. Bal sa'atu maw'iduhum, alqiyama ita ne lokacin da Allah ya sanya dan ya damƙe su, dan ya musu azaba. Amma duk abin da aka yi musu a nan duniya so mun taɓu ne. Wasa'atu, alkiyama kuwa, adaha, ita tafi girman masifa, wa amarru, kuma ita tafi ɗacin bala'i, in ji Allah. Adaha daga dahiya, ma'ana ashaddu dahiya, wa amarru, sannan kuma ita ce tafi tsananin, ashaddu murran kenan, ita tafi tsananin ɗaci, ita tafi tsananin bala'i. Wannan kaga yake nuna ɗaci azaba ne. Allah ka raba mu da ɗaci. Da haka Allah ya ce wasa'atu adaha wa amar, Allah ya ce.
إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Allah ta'ala ya ce innal mujrimina, lalle mujrimai kafirai da suka bijire wa Allah, fi dalalin, suna cikin bata a nan duniya, wa su'ur, suna cikin azaba da bala'i da masifa a lahira. A nan duniya sun bata, sun kauce wa tafarki madaidaici, a lahira kuma suna cikin su'ur, suna cikin azaba, suna cikin halaka, suna cikin masifa, suna cikin wahala. Mun karanta ayar gaba. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ranar da za a riƙa jan su ala wujuhihim, akan fuskokin su, fin nari, a wutar jahannama, ana ce da su zuqu massa saqar, ku ɗanɗani azabar wuta, ku ɗanɗani azabar saƙar.
Wanda Allah ta'ala ya ce wa ma adraka ma saqar, la tubqi wala tazar, lawahatun lil bashar. Allah ya kare mu daga saqar. Allah ya ce
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Inna kulla shay, Allah ya ce lallai mu kulla shay'in, duk abin da ka sani, khalaqnahu, mun halicce shi ne bi qadarin, da kaddara. Duk abin da ka gani ko ka sani a wannan gidan na duniya, Allah ya ce khalaqnahu, mun samar da shi ne, mun halitta shi ne bi qadarin, da kaddara. Ba wani abu da yake faruwa accidentally, a ce kawai faruwa yayi, sai da ya faru shi ma Allah daga nan ilimin sai fara. Babu wannan a nan gidan duniya. Ina jin kun ba gane wannan gyara zaman da na yi ko wannan ya faru ne bi kadar. Wato kafin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, ya ƙaddara a yau a wannan majalisin, a daidai wannan mintunan, a daidai wannan sakan ɗin zan gyara zama. In wani ya yi tari, ko wani ya yi kabbara, ko wani ya yi murmushi, ko wani ya yi dariya, ko wani ya yi zolaya, ko wani ya gyara zama, ko wani ya kishingida, ko wani ya juya, ko wani ya fuskanto, ko wani ya zauna, ko wani ya tashi, ko wani ya shiga, ko wani ya fita, ko wani ya ci, ko wani ya sha, ko ya karanta, ko ya duba, ko ya nazarta, kulluhu bi qadar. Ba wai haka kawai yake faruwa su dufa ba, ba ɗabi'a ce kawai ta kawo ba. A'a, dama Allah ya tsara, ya hukunta cewa sai ya faru. Shi yasa a cikinsa akwai abubuwa kamar haka. Duk abin da kaga ya faru, na farko dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga da dama ya tsara shi, wato ya tsara hakan zai faru. Bayan ya tsara, na biyu ya rubuta shi. Ina jin kun fahimta. Ya riga ya rubuta shi, yana nan a rubuce kamar yadda a gaba ma za mu karanta. Sannan kuma ba zai faru ba sai da ganin damar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda kaga wani abu ya faru, to waɗannan suna biye da shi. Allah ya riga ya tsara, kuma ya riga ya rubuta, sannan kuma da ganin damarsa ne zai faru. Sannan zai faru ne kamar yadda aka tsara shi, ba zai taɓa canjawa ba. Yanzu a nan gidan duniya, ai injiniya zai zauna ya yi planning, ya zana, ya yi zanen gida, ko ba haka ba ne? Cewa wannan gidan ga yanda ake so a fitar da wannan zanen na gida, ka gan shi a ce to kaga yadda kaga hoton nan, haka gidan zai kasance. Amma sai a zo kuma wajen aiwatarwa, an gane, to sai kaga a cikin aiwatarwar kuma sai kaga nan an ce da za a yi ɗaki da falo ko zan ban ɗaki, a ce to nan a canja, nan maimakon ƙofar nan ta ganan ya kamata ta dawo ta ganan. Babu wannan a cikin na Allah. Yanda ya tsarin hakan nan zai faru, ba zai taɓa canjawa ba. Shine inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu mun riga mun halicce shi ne da kaddara, an riga an shirya shi, an riga an tsara shi, kuma ba zai canja daga yadda aka tsara shi ba. Allah ya ce wa ma amruna, al'amarin mu bai zanto ba illa wahida, face kalma ɗaya, kalamhim bil basar, kamar kiftawar ido, inji Allah. Al'amarinmu wajen gudanar da tafiyar da halittu, kar ka ɗauka wai Allah wahala yake sha sai ya yi ta wato a abin nan shirye-shirye, a tsara can, a goge nan, a tabbata. A inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Ka'ida shi ne inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, inji Allah. Saboda haka duk abin da Allah yake so yayi, yana yin sa ne ƙarƙashin wannan harufan guda biyu, kun, kaulasin da nu'ara, shikenan kawai fayakunu, kawai abin ya kasance. Shine inna ma kauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Shine wa ma amruna illa wahida. Al'amarin mu ba komai ba ne face kalma ɗaya, ita ce kalmar kun.
Shine illa wahida kalamhin bil basar, kamar kiftawar ido. Duk abin da ka sani da haka Allah ya samar da shi. Shine wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Allah ya ce:
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر.
Allah ya ce wala qad ahlakna ashiya'akum, haƙiƙa tabbas ahlakna mun halakar da ashiya'akum, ire-irenku, makamantanku cikin kafirai, mun shafe su, mun dirkake su, mun halakar da su. Shine wala qad ahlakna ashiya'akum fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa? Wa kullu shay'in fa'aluhu, duk wani abu fa'aluhu da su kafiran nan suka aikata shi, ko kuma wa kullu shay'in, dukkan wani abu fa'aluhu da mutane suke aikatawa, fi zubur, yana nan fa a rubuce, an riga da an rubuce shi. Shine inna zalika fi kitab, komai da kaga yana cikin littafi a rubuce. Wa kullu sagirin wa kabirin mustaqar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullu sagirin, kuma dukkan wani ƙarami, wa kabirin, da dukkan wani babba, ba wani kankanin abu ko babba face mustadar, yana nan an saddara shi, an rubuta shi. Ba abin da zai ɓuya, babu abin da zai bata. Shi yasa kowa za a bashi littafin sa a ce kira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Mutum ya ga duk abin da yayi da ƙarami da babba. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, sai ka ji suna cewa ya wailata ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba zai zalunci kowa ba, dan komai yana nan a rubuce. Kuma dama an ce ma kutiba qarra, duk abin da aka rubuta tabbata yake, in an neme shi za a same shi, gashi nan kamar yadda yake. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullu sagirin wa kabirin mustaqar. Allah ya ce:
إن المتقين في جنات ونهر في
مقعد صدق عند مليك مقتدر. Innal muttaqin, lalle masu takawa waɗanda suke tsare dokokin Allah, fi jannatin, suna cikin aljannoni in ji Allah, wa nahar, kuma suna cikin ƙoramu in ji Allah. An ce wa nahar ana nufin wa anhar, domin Allah ta'ala ya ce biha naharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli samarat wa maghfiratun min rabbihim. Shine wa nahar, suna cikin aljannoni in ji Allah, wa nahar, kuma suna cikin ƙoramu irin na aljanna. Fi maka'adi sidiqin, suna wani mazauni na gaskiya wadda ba abin da zai kai ka ka zauna a wannan mazaunin sai gaskiya. Haka Ja'faru Sadiq yake ya ce Allah ya kira aljanna da mazaunin gaskiya. Dage ka zama daga cikin masu gaskiya don ka samu damar zama ko ka samu sukunin shiga cikin wannan mazaunin. Shi da fi maka sidikin inda malikin muqtadir, masaukin da yana can a wajen almalik, wato sarki mamallakin komai da komai, muqtadir, wanda yake da cikakken iko da dama akan komai da komai. Wannan ita ce aya ta 55, kuma shine ƙarshen sura ta 55, wadda ita ce Suratul Qamar. Ita ce sura ta 55 kuma ayoyinta 55. Kai, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sadaqallahu alazim kenan. Sura ta 55 kuma ayoyinta 55. To wannan shine ƙarshen Suratul Qamar, kuma wannan shine majalisi na ƙarshe a wannan shekara. Na.
ولقد ضل قبلكم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
A takbir! To wannan yana da ja'iza, yana da ja'iza. To masha Allah. To abokina ya haishe ni.
Yanzu dama tun da ban faɗi ja'izar ba, dama ban faɗa ba, to duk abin da ya kaddara ya bayar ja'iza shi kenan. Jazakumullahu khairan. To da wannan muka kawo ƙarshen tafsiri na wannan shekara, kuma muna roƙon Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani, Allah ya ba mu albarkar ayoyi da muka yi ta karantawa da surori da muka yi ta karanta su daga fara wannan majalisi a ranar 1 ga watan Ramadan zuwa yau 25 ga watan Ramadan, wanda mun samu majalisi 25 cif cif. Kuma kamar yadda aka sani, dama muna yin majalisai ne guda 25 kowace shekara. Saboda haka ba mu saba al'adar mu da muka saba ba, duk da cewa mukan fara tafsiri ne a rana ta ƙarshe a Sha'ban, wato ranar 29 kai abuwan ga watan Sha'ban. Amma bana yanayi bai ba da dama mun fara ba, sai ranar 1 ne ga watan Ramadan muka fara gabatar da tafsiri. Mun ɗauka cewa watan kila zai zama mai 30, saboda haka akan za mu fara ranar 30, kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, ya ba mu albarkar Alƙur'ani mai girma, ya amfanar da mu da abin da muka ji, muka saurara, muka karanta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuma kamar yadda aka sani, tun da majalisi ya zo karshe-karshe, za mu yi amfani da wannan dama domin mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da kaddarawarsa ne da iyawarsa muka kai ga wannan nasara, aka fara wannan tafsiri lafiya tiryan tiryan, ba a samu fashi ba har zuwa yau da muke wato rufe wannan majalisi mai albarka. Sai kuma Allah ta'ala ya nuna mana baɗi, muna roƙon Allah ya nuna mana baɗi da alheri, ya nuna mana baɗi da baɗin baɗaɗa da baɗin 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 baɗi. Bayan godiya ga Allah, an ce la yashkurullah man la yashkurun nas, wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Saboda haka bayan godiya ga Allah, dole mu yi godiya ga wato ɓangarori daban-daban waɗanda suke taka rawar gani matuƙa, suke ba da gudumawa wajen tafiyar da kuma gudanar da wannan tafsiri don ya zama an gudanar da shi cikin kwanciyar hankali, cikin nasara, kamar yadda kuma an yi nasarar kamar yadda muke gani. Waɗanda suke aiki tukuru, wato daga lokacin da Ramadan ya tunkaro, suke aiki tukuru ala madari sa'a har sai sun ga an kammala wannan tafsiri cikin yanayi na nishaɗi da nasara. Muna roƙon Allah dukkan ɓangarorin gaba ɗayansu Allah ya fi mu saninsu, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya fi mu yabawa. Don haka muna godiya ta musamman a farko ga kwamitin wannan tafsiri, Allah ya saka musu da alheri, wanda wato da jajircewarsu da tsayuwarsu da faɗi tashinsu wannan tafsiri yake yin nasara kamar yadda kuke gani. Don haka muna godiya ga kwamitin wannan tafsiri, tun daga kan shi shugaban kwamitin tafsirin, Injiniya Dan Bala Monde, Allah ya saka masa da alheri, da kuma Malam Abdullahi AC, wanda wato shi ne sakataren wannan kwamiti, Allah ya saka masa da alheri, da Alhaji Murtala Baraya, wanda duk suke aiki ƙwarai da gaske wajen wato tallafawa wajen su ga cewa waɗannan al'amura sun gudana kamar yadda ya kamata. Kuma cikin waɗanda suke aiki da su tare suke tallafawa matuƙa a shi kwamitin wannan tafsirin mai albarka, akwai abokinmu Ofisa Salisu Jaji Sale, wanda wato aka fi sani da Baban A'i. Muna yi masa godiya ta musamman saboda haɗin kai da yake bawa a kwamitin wannan tafsiri, hatta zirga-zirgar ɗauko ni da maida ni, wanda shi abokina shi Ofisa Salisu Jaji shi ne wato ya ɗauki wannan nauyin, wanda hidima ce ƙwarai da gaske. Muna yi masa fatar alheri, muna masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa a mizanin kyawawan ayyukansa, Allah ta'ala ya sanya wa rayuwarsu albarka, Allah ya sa su gama lafiya. Sannan kuma shi direban da yake ƙoƙarin wannan zirga-zirga, shi Inusa Jaji Sale, wato Abbati kenan, Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka wannan godiya ce ta musamman ga su kwamiti baki ɗayansu, waɗanda na ambaci sunayensu da waɗanda ban ambata ba, dukkaninsu Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri. Sannan muna godiya ta musamman ga Alhaji Muhammad Suleiman Gimba, Magajin gari kenan, wanda shi ne yake ɗaukar nauyin saka wannan tafsirin na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a FM Radio Potiskum, Sunshine kenan, FM Radio Potiskum, daga wato ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2 na azahar. Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Haka kuma akwai Alhaji Muhammad Adamu Cimo, ɗan Adalan Fika, wanda shi kan kamar yadda aka sani dama duk shekara shi yake ɗaukar nauyin saka wannan tafsirin a tun shekarun baya, kuma har yanzu ma bai yi kasa a gwiwa ba. Shine yake ɗaukar nauyin tafsirinmu da ake sawa daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30. Shi yake ɗaukar nauyi, ake saka shi a Sunshine FM Radio Potiskum. Akwai tafsirinmu na safe ana saka shi. Haka kuma akwai Malam Nasir, wanda Malam Nasir ma'aikaci ne na FM Radio Potiskum, ƙwarai da gaske yana ba da gudunmawa wajen ba da shawara wa 'yan midiyan mu da kuma editing da gyare-gyare idan an cire audio ɗin wannan karatu, don ya zama an saurare shi a cikin yanayi mai kyau. Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma wato godiya ta musamman ga rundunar agaji sojojin Allah, waɗanda suke aiki tukuru kamar yadda ake gani a wato safiya da maraice wajen waɗannan karatuttuka da muke gudanarwa ya zama sun gudana yadda ya kamata. Muna jinjina ga 'yan agajinmu na Muslim Umma da ma su Muslim Umma ɗin Association, wanda da rawar ganin su ne duka waɗannan abubuwan suke wakana, ake gabatar da su a cikin nasara. Haka kuma muna godiya ta musamman ga Humsat Table Water. Humsat gidan ruwa ne da ke nan filin jirgi a cikin garin Potiskum, kamar yadda aka sani, wanda ba sa ƙasa a gwiwa tun daga lokacin da aka buɗe karatu har a rufe, kullum sai sun kai sadakar ruwa. Haka kuma wajen wato sallar dare, nan ma ba sa ƙasa a gwiwa wajen kaiwa sadakar ruwa, wato tun daga fara sallar dare har zuwa ranar ƙarshe da za a rufe wato sallar dare, akiru ayyamin tahajjud kenan. Muna musu godiya ta musamman, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su farka, Allah ya ƙara musu albarka. Media team ɗinmu, lalle ko shakka babu kowa ya shaidi irin hazaƙar su da namijin ƙoƙarin su da faɗi tashin su wajen su ga cewa sun isar da wannan karatun ga waɗanda suke na kusa da na nesa, don ya zanto saƙon wannan karatun ya kai ko ina a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Da haka muna musu godiya ta musamman, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma gidan TV na Tambarin Hausa da kuma ma'aikatansu jajirtattu, wanda ba kuɗi muka biya ba, ba ko sisi ba, amma wato suke ɗaukar nauyin saka wannan tafsiri, kuma suka zaɓi lokacin da ya fi kowanne tsoka, ya fi kowanne tsada, suke saka wannan tafsirin don ya zama wato mutane sun saurare shi a yanayi mai kyau. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda aka sani, a Tambarin Hausa TV suna nan a Kano. Allah ya saka musu da alkhairi. Tun daga bara suka ɗauki nauyin saka wannan tafsiri ba tare da biyan su ake yi ba. Haka kuma akwai wasu ma'aikatan gidan rediyo da TV na gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin sahalewar shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, waɗanda suke saka wato karatuttukan mu. Shi ma wannan ana saka su kyauta ba tare da biya kai ba, ta yadda da yawa ma suna ɗauka cewa wannan tafsirin a Kano ake gabatar da shi. Su ma duka muna musu addu'a, muna musu fatar alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sakanta wa kowa da alkhairi. Yan uwa, ɓangarorin da za mu yi musu addu'a ko suke da buƙata ko suka cancanci mu musu addu'a suna da yawa. Saboda haka ba lalle mu iya hararo wasu ko mu iya ambatan wasu ba, amma a dunkule baki ɗaya, dukkan waɗanda suka ba da gudumawa kuma suke bayarwa, karama da babba, na zahiri da na ɓoye, baki ɗayansu muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Adamu yayin gida yana cewa dole ana kiran sunansa in an zo a irin wannan waje, shi bai so a kira shi a rubuto da shi da kuma ogan ɓoye Malam Tijjani Abdullahi. Waɗannan muna musu addu'a ta musamman, da kuma Majewa, wanda kamar yadda kuka sani a Majewa sojan Allah, da sauran jajirtattun 'yan agaji su Baba Sadiq. Waɗannan duka muna musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna addu'a ta musamman ga ɓangaren manya-manyan membobi na Muslim Umma, Malam Gwani Muhammad Tijjani, wanda da shi ake gabatar da waɗannan karatuttuka, kuma baya nan shi yake mai gurbi na a nan da kuma ma sauran majalisai. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Da kuma sakataren Muslim Umma Muhammad Sani Usman Abba, wanda da Da kuma mataimakinsa Malam Abdulrahim Ahmad Sharif, da sauran manya-manyan membobi na Muslim Umma waɗanda suke aiki tukuru, wato irin su ƙanina Yunus Muhammad da kuma Lawan Muhammad da sauran 'yan agaji waɗanda suke aiki tukuru, suke ba da gudumawa, waɗanda na ambata ne da waɗanda ban ambata ba, wanda Allah ta'ala shine shaida akan ƙoƙarinsu. Muna fatar Allah ya fi mu yabawa, Allah ya saka musu da alheri, da kuma sauran wato al'ummar wannan yanki ko al'ummar wannan anguwa wanda suke mana fatar alheri, suke yi mana addu'a ta gari, suke ba mu haɗin kai, suke kuma sauraron wannan tafsiri. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Mai wannan gida shi Alhaji Ismail na Goma da iyalansa, su Alhaji Tasiru, su Alhaji Lawandi, muna musu addu'a, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Allah ya yi wa shi mai gidan rahama. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, su iyalansa Allah ta'ala ya musu albarka, Allah ta'ala ya saka musu da alheri, da sauran iyayenmu na wannan anguwa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda muka kira da waɗanda ba mu kira ba, dukkan iyayenmu baki ɗaya na wannan anguwa, dattawanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah maɗaukakin sarki ya kyautata makwancinsu. Waɗanda muke nan da su suke nan a raye, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Maƙotanmu na ko'ina suna ba da haɗin kai, suna ba da gudumawa, suna ba mu suna ƙarfafa mana gwiwa, suna mana addu'o'i na gari, suna ba mu dukkan wani goyon baya. Muna musu fatar alheri kuma muna musu addu'a ta gari. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Mun so a ce mun kira sunaye, amma sunayen suna da yawa. Saboda haka mukan sa kanmu a cikin rigima in muka kira wani sunan ba mu kira wani ba, to sai ya zama ana ta korafi cewa ai kaza an ware wani ba a yi wani ba. Saboda haka dukkaninsu a dunkule muna musu addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka rasu daga cikinsu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya albarkaci bayansu, Allah ya yi wa zuriyarsu da suka bari albarka, Allah maɗaukakin sarki ya sa su gama da duniya lafiya. Muna roƙon Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Ga aramma kamar da ake gani, aramma sai hamdala. Muna roƙon Allah ya kara lafiya aramma. Ga kuma babanmu da muke tare, wato Alhaji Barista Bakura Baba Bardan Fika, wanda kamar yadda aka sani ne nan majalisin dama ba bakonsa ba ne, a matsayinsa na uba ya zo yau domin mu yi tarayya da shi wajen rufe wannan majalisi da shi da tawagarsa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma mun san abin da ya same shi a kwanan nan, muna roƙon Allah ya ƙara masa haƙuri, ya ƙara masa juriya. Allah ta'ala ya ji kan ita mama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wahalhalun da ta sha da jinyar da ta yi ta zama kafara a gare ta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala albarkacin waɗannan kwanaki masu albarka, a marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, dukkan wanda suke cikin kunci, damuwa, jarrabawa Allah ya yaye musu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk abin da ke ba mu tsoro Allah ya amintar da mu. To kuma akwai wata janaza da za a yi gobe a garin Maina, baban wata 'yar agajin mu Allah ya masa rasuwa, za a yi janaza ƙarfe 9, Allah ya ji. Na'am. Na'am, an ce mamun mu ne, tare muke juma'a da shi. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. A lokaci ya riga ya ja ko, sannan abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda akwai batun na tukuici da aka ce za a bayar, wanda abokina Muhammad Sani ya ce ya ɗauke min, to ya ba da wannan tukuici 10,000. To Allah ya ba mu albarkar Qur'ani, wannan dole yana cikin albarkar Alqur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu albarkar Alqur'ani. Allah, muna roƙonka ka ba mu albarkar Alqur'ani. Allah, ka ba mu da Alqur'ani.
Akwai observation da Malam Tijjani ya rubuto. Sura ta 54 ne ba ta 55 ba.
Na'am. To mun akwai wannan da aka ya turo mana observation cewa mun kira Suratul Kamar da 54 da 55, amma 54 ne a bisa hakika.
To wannan lallai observation ne mai kyau, Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda ya tara mu a nan, ya tara mu a Darus Salam, gidan aminci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yadda muka ga bana, Allah ya nuna mana baɗi da alheri da baɗin baɗaɗa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, muna roƙonsa ya biya mana dukkan buƙatunmu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala ya sa mu cikin yantattun bayinsa, ya sa mu cikin waɗanda ake yantawa a cikin waɗannan kwanaki masu daraja, ya sa mu daga cikin waɗanda aka yafe musu zunubansu. Muna roƙon Allah ya sa mu daga list ɗin 'yan aljanna. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, a dukkan waɗanda suka yi ruwa da tsaki, suke ba da gudumawa wato wajen su ga cewa wannan tafsiri ya samu gindin zama, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyukansu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Batun idi kuma, kamar yadda aka sani, insha Allah ƙarfe 8:30 ne. A ƙarfe 8:30 za a tsaye da sallar idi. Ina nufin idin mu da muke gabatarwa a cikin senior science. Karfe 8:30 insha Allah za a tsaye da sallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Da Allah.